Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An kuma barka mu sake saurara da ku a yau a wani sabon bidiyon. Bidiyon mu ne, insha Allah, za mu yi waiwaye ne, wato baya, mu koma mu fara abin daga tushe. Wato idan muka ce abin daga tushe, muna nufin za mu fara cikakken bayani akan menene harkar cryptocurrency, wanda insha Allah duk wanda yake bibiyar a wannan channel din ya ga bidiyoyi da muka yi ɗaya, biyu zuwa uku akan yadda ake swapping a sai coin da sayarwa da sauransu. So amma gaskiya yana da kyau mu fara yin bayani, cikakken bayani akan ita kanta harkar ta cryptocurrency. Sanin kanku ne, cryptocurrency harka ne mai zurfin, mai ilimin da yake da zurfi a cikinta, wanda duk yadda ka kai da sanin harkar nan, insha Allah akwai ɓangaren da in ka shiga za ka ga ka zama bako a ciki. So balle kuma gaba ɗaya harkar a ce yau mutum zai shiga kawai ka nuna masa yadda ake siya da sayarwa coin. Gaskiya akwai sauran aiki da ya kamata a ce mun sanar da duk wanda zai fara wannan harkar kafin mu ci gaba da abin da muke a yanzu. So insha Allah a wannan bidiyon za mu ɗan yi takaitaccen bayani ne akan kalmu abu, akan tsari abunan bangare bangare da wannan harka ta cryptocurrency ta rarraba. Wato ita kanta harkan za ku ga cewa wannan yana crypto, wancan yana crypto, wancan yana crypto, amma kuma za ku inda za ka tambaye su, kowa da kalan yadda yake cryptonsa, wato ma'ana kowa da bangaren da ya dauka a cikin crypto. So bangarorin da suke a cikin crypto wanda ake harka, wanda ake business a cikinsu da sauransu, so bangarorin na ganin sun rarraba kusan kashi biyar ne. So kashi biyar ɗinnan kuma, insha Allah, na farko akwai waɗanda ake cewa traders, wato traders wanda suke siyan coin a yau yau ɗinnan kuma su ce a yau suke so su samu riba kan coin din. So waɗannan mutanen suna amfani, wasu suna amfani da abu na robot, wato irin su Royal Q, irin su Ebot na ita sabon robot nan, wanda za ka ga sun je sun saka masa kuɗi, sannan su saka mishi adadin coin da zai musu trading a kai, sannan su saka ma kowane coin limit. Wato misali yanzu sun je sun samu coin a ₦100, sai su sa masa kuɗi su siye shi a ₦100 ɗari nan, sai su ce to idan ya haura ya je ₦100 da naira 5, suna so coin wannan robot ɗin ya siyar musu shi. Idan kuma coin ɗin faɗuwa zai yi, to idan ya faɗi da naira ƙasa da ₦100 nan, ya faɗi da ₦2, misali ₦98, to ya siyar musu wannan coin ɗin, kar ya rike musu shi ya ci gaba da faɗuwa. So akwai robot da suke mutane irin wannan trading. So robot din nan ka sa masa wannan kuɗin, insha Allah wanda dai coin ne je 100 da naira 5 nan, zai siyar maka, zai ajiye maka wannan kuɗin. Sannan ka sa masa idan ya dawo ₦100 ya siya maka. So da coin ɗin ya dawo ₦100 nan, wannan robot ɗin zai sake siyan coin ɗin na ₦100. Sannan idan coin ɗin sake tashi ya tafi ₦100 naira 5 nan, coin wannan robot ɗin zai siyar maka shi. Idan kuma coin ya tashi faɗuwa, da ya tashi da ya faɗi da ₦2, adadin limit ɗin da ka sa mishi, to wannan yana faɗuwa da ₦2 nan, robot ɗin ba zai ƙara faɗuwa ƙasa ba, zai siyar da shi a wannan coin ɗin. So irin wayannan su ne traders. Ko kuma wayanda suke yin trading nasu wanda babu robot, wanda za su sai coin a exchange, idan suka coin ya dan faɗi sai su siye shi, suna gani ya dan ba su riba sai su siyar da shi. So wayannan su ne ake cewa traders, wanda suke saka kuɗin su su yi trading a rana su samu income nasu, wato ma'ana a kullum su samu riba. So wayannan su ne ake cewa traders. Bangare abunan su ne bangare na farko a crypto. Akwai wayanda su wayannan su ne kawai, shine kawai aikin su kenan a cryptocurrency. So akwai kuma dippers, mutanen da ake cewa dippers, wanda su kuma ba sa siyan coin din ma kwata-kwata sai sun kalli kasuwan ta yi dip. Akwai abin da ake cewa dip, wato faduwa ko abin bearish. So da lokacin da kasuwa ta yi wannan dip din, su kuma a lokacin suke ɗaukan kuɗin su su saka. To da sun saka kuma, kasuwa tana iya tashi, ta iya faduwa a yau, kuma a yau din nan ta koma ta tashi. So irin wa'annan su wannan opportunity suke jira, da kasuwa ta faɗi sai su saya, da ta tashi sai su sayar, ba sa rike coin su holding ko wani abu. So iya wannan aikin su kenan. Wayannan ma suna nan bangare guda a cryptocurrency, suna harkar su a wannan bangaren. So akwai kuma mutane na gaba da ake cewa holders, wanda kusan za mu iya cewa duk wani wanda ka ji ya samu kuɗi mai yawa a harkar crypto, to tabbas yana cikin wayannan mutanen da zan maka bayani, wato holders, masu yin holding na coin, wanda su suna saka kuɗi ne daidai da abin da ba za su damu da shi ba su yi holding. Idan muka ci abin da ba su damu da shi ba, shine misali kana dan juya kuɗin ka ₦100,000 jarinka, sai ka ɗauki ₦10,000 sai ka saka a harkar crypto. Watakila 10,000 sai ka rarraba ta kusan coin biyar ma, wani ma na 1,000, wani na 2,000, sai ka manta da shi. So irin wa'annan suna manta da coin su kyale shi, lokaci ɗaya sai ka ji coin ɗin ya zo ya ba su mahaukacin kuɗin da ba su taɓa tunani ba. So wa'annan su ne holders. Kuma kamar na ga muku, duk wani wanda ka ji ya samu kuɗi mai yawa a crypto, to ina tabbatar maka da cewa holding ne, wato rike coin ɗin yayi ya bar shi ya manta da shi. So wa'annan sun fi kowa samun alheri a harkar cryptocurrency. Sai dai gaskiya wannan holding ɗin yana da Dan zafi a zuciya. Wato za ka yi sayan coin ne yau na 5,000 da matsayin da zuma za ka mar holding irin na shekara ɗaya ko holding na wata 6, gobe gobe sai ga coin ya tafi 20,000. So idan kaga ba kowa ne zai iya haƙurin riƙe shi ya ce ya bashi wannan 15,000 a kwana ɗaya ya ƙyale shi ba. So kuma kana iya ka ƙyale shi, next day, kwana na uku kuma sai ka ga ya dawo maka 5,000 ko 4,000, ko ma ga ya dawo ƙasa ma da kuɗin da ka siye shi. To wayannan su ake cewa holders. Wasu ma kau da kai suke, ba sa kallon coin din. Wasu kuma suna kallon tashin da yake, suna kallon saukar da yake, amma ba ruwansu da shi. Sun yanke masa wani lokacin da sai ya kai za su siyar, ko kuma suna jiran babbar riba. So irin wayannan su ake cewa holders. Wannan kuma tabbas kamar yadda nake gaya muku, sun fi kowa samun mahaukacin kuɗi a harkar cryptocurrency. So dan wa idan har za ka yi holding na coins, kar ka damu da saka kuɗi da yawa kamar yadda nake gaya muku, wanda insha Allah mu ma kan wannan tsarin muke a yanzu. Ba ma saka kuɗin mu da yawa saboda kuɗin mu muna da abin da za mu yi da su, ba za mu ɗauko mu saka a crypto. Kana iya ɗaukan kuɗi mai yawa yau ka saka a crypto, kuma kasuwa ta faɗi ta wata 6 ko 7 a ƙasan nan. Wani uzuri in ya zo maka na wannan kuɗin, sai dai kana gani ka zo coin ne ka sai shi ne a 100, ka zo ya faɗo ₦40 ko ₦50, kana gani za ka sayar shi a hakan ka cire kuɗin ka dan kai wani buƙatan ka. So amma in holding za ka yi, dama ɗan kuɗin da ka sa bai kai ya kawo ba, wato baka damu da coin da kuɗin ba. So kana zaune da wannan coin din, insha Allah wata zaka ji duniya tana ta magana akan coin. Sanin kanku ne, ku duba yadda Shiba da irin su SafeMoon suka ba mutane alkhairi. Akwai wanda ya sai Shiba $2 ya manta da Shiba almost abun ko shekara ɗaya cikakkiya bai, ko da yake zamu ce yanzu ka abu ya shekara, $2 kawai yasa ya sai Shiba guda biliyan 2 da wani abu. Sai da kuɗin biliyan 2 Shiba sai da ya dawo almost kuɗin mu na Najeriya naira miliyan 200 da wani abu a dala biyun da yasa ya sai Shiba a wannan lokacin. Abin da yasa kuke gani ake samun irin wannan riba, wani zai iya cewa ya za a yi mutum ya saka $2 ya samu miliyan 200 da wani abu? Harkan crypto da kake gani ba ƙarya bane. Duk masu cewa wai waye zai baka kuɗin nan, a ina za su baka kuɗin, su masu crypto waye waye, ba su za su baka ba. Su kansu masu coin ba su za su baka wannan kuɗin ba. A'a, kasuwa ita take ba wa mutum wannan kuɗin. Wani zai ce ai in sa kuɗi na online, waye zai bani riban da zai kai haka, cuta ta? A'a, ɓangaren crypto ku sani cewa tun 2009 ake harkar cryptocurrency, kuma har yanzu ana yin ta ba a daina ba. Idan da crypto zallan cuta ne a cikinta, wallahi ba ta isa ta yi wannan lasting ɗin ba. Sanin kanku ne akwai irin wasu website da kamfanuna da suke zuwa su karɓi kuɗin mutane, su ninka musu, su yi waye, daga ƙarshe su gudu da kuɗin mutane. So amma za ku ga irin waɗannan ba su cika yin shekara ɗaya suna wannan harkar ba ma. Amma crypto tun daga 2009 har yau ana yin sa. Yau muna 2022, ka irga kusan shekara 11 ake nema. So inda a ce cuta ne zalla a cikin crypto, wallahi bai sai wannan lasting ɗin bai kai wannan lokacin ba. So da haka crypto idan ba za ka yi ba, kada ka zagi mai, kar kuma ka kyari mai. Wani ma suna ganin haramun ne. Akwai manya-manyan malamai da suka magana akan harkan cryptocurrency, ya halatta a yi shi matuƙar in dai an siya din, lokacin da aka siya mutum zai samu coin ɗinsa, sannan duk lokacin da ya ga damar sayarwa zai siyar ya karɓi kuɗinsa. So ya halatta, wasu malaman sun ba da wayannan fatawoyi. Ciki akwai manya-manyan malamanmu na Najeriya, wanda idan har kana buƙatar irin wa'azin malaman da suke magana kan crypto nan, kamar magana a wasu a wannan number nawa, insha Allah ina da bidiyoyi da yawa na malamanmu da suke magana akai, zan tura maka. Sannan akwai malaman duniya irin su Mufti da sauransu, su ma duk sun yi magana akan harkar crypto, sun nuna akwai halal a ciki, akwai kuma ɓangaren haramu a ciki. So don haka kada ka ga wani yana yi ka haramta mishi wannan harkar kai tsaye ba tare da kana da ilimin wannan abun ba. So don haka a kiyaye. Idan har mutum kuma yana buƙatar bidiyoyin malamanmu na Najeriya suke magana akan wannan harkar, insha Allah zan tura maka in da kan magana a wannan WhatsApp, a WhatsApp da wannan number na. So insha Allah, kamar yadda kuka sani, muna magana akan holders. So bayan holders akwai kuma wanda suke airdrop. Menene airdrop? Airdrop shi kuma wani tsari ne wanda yau in aka yi launching coin, kusan kowane coin ana bayar da wannan abin da ake cewa airdrop. Yau idan aka yi launching ɗin coin, za su ware wani adadi wanda za su yi tallansa da shi, ma'ana za su raba shi kyauta don su sama wannan coins nasu abin da ake cewa customers. So irin wa'annan airdrop ɗin da ake bayarwa, za ka ga kyauta ake rabawa, amma idan ka riƙe shi riƙewa da ya kai tsawon lokaci har coin ɗin nan ya zo ya zama mai kyau, za ka ga wannan airdrop ɗin kaɗai in Allah ya taimake ka yana iya canja maka rayuwa. Ina mutanen suka karɓi airdrop na Ethereum da BNB shekara 5 baya da ya wuce, 2015 zuwa yanzu? So idan kuka je ku tambaye su nawa suka karɓa yanzu, nawa wallet ɗinsu take nuna musu, in dai har yanzu suna riƙe da coins. So airdrop shi wani tsari ne da ake ba da kyautan coin a lokacin da aka kawo shi sabo.
So wa'insu su harkar su kenan, su je su karɓi airdrop. Da sun ji airdrop, ana raba airdrop, wanda shi kanshi airdrop din yana nan tsari tsari ne. Kusan za mu iya cewa ba kwanakin baya da ya wuce, kawai contract address na coin za a baka, ka je cikin Trust Wallet ɗinka, kana buɗe shi za ga an baka wannan coin ɗin a lokacin da ake raba. Amma a yanzu airdrop ɗin yanzu gaskiya tsarin ya canza. Za ka ga yanzu sai ka musu performance ne a Telegram nasu. Wato za ka je cikin Telegram, akwai wani abu da suke tsarawa, bot, wanda da shi za ka yi performance sun, ba mutum ba ne, amma duk abin da ya umarce ka in kai, insha Allah za su tura maka wannan coin. So akwai wayannan ɓangaren wanda su kawai airdrop suke karɓa suke ajiyewa, ba sa sa kuɗin su a harkar crypto. Wannan airdrop ɗin ko suke ajiyewa a wallet ɗin su, wanda wata ran guda ɗaya in Allah ya sa ya zama legit, sai ya ga rayuwar mutum ya canza ta wannan tsarin. So akwai kuma abunan, akwai kuma na gaba wayanda suke arbitrage trading, wanda harkar arbitrage kuma insha Allah ba sai na dogon bayani ba. Kuna jin ana cewa harkar karta kati, karta kati, mutum ya je kai ATM ɗinsa a wani ya yi harkar arbitrage da shi, ya bashi 3,000, wani ya baka 2,000. So wannan harkar ita ma harkar crypto ne. Idan mutum bai sani ba ma ya sani. Domin menene? Dala ake siya, wata dalar kuma a kasuwan crypto ake siyan dalar da wannan katin. Wato abin da yasa ake amfani da kati, za ka yi amfani da katin ka ne da bankin ka. Su bankin ka su za su siya maka dalar a farashin gwamnati. So idan suka siya maka dalar nan, kai kuma za ka ɗauke ta ka kai ta cikin P2P na wata exchanger, ka je ka sayar da ita a farashi na crypto. Idan ka sayar ta a farashi na crypto kuma za ka samu riba. Za ku ga cewa farashin gwamnati ana yawanci ana sayar da dala a 400 da wani abu, ba ta cikawa ma 500. So amma idan ka je P2P kuma farashin crypto, za ka samu dala 570, 580, ba ta ƙasa da 550. So irin wayannan suna karta katin su ne, wato su saka ATM nasu da YY su sai dalar a farashin gwamnati, su kuma sai su je su siyar da ita a wancan guri su samu riba. So wayannan su ne tsarirrika guda biyar harkar cryptocurrency da ake yin su ɓangare ɓangare guda biyar. Na farko su ne na ce muku traders, na biyu DeFi, na uku holders, na huɗu airdrops, na biyar arbitrage trading. So wannan ɓangare guda biyar su ne ɓangaren da ake samun kuɗi da su a harkar crypto a yanzu. So na tabbatar inda kana harkar crypto, a cikin biyar nan na lissafa kana ɗaya, ko kuma kana guda biyu, ko kuma kana uku, ko kuma dukkan su ma kila kai yanzu kana yin su. So idan har ɗan uwa kai yanzu zaka fara harkar crypto, so insha Allah za mu maka bayani abin da ya kamata a ce ka sani kafin ka fara harkar nan da cryptocurrency, domin harka ne da ake samun riba kuma ana samun asara a cikinta. Abin da yasa na tsaya na ce zan yi wannan bidiyon shine dama duk wanda ya zo zai fara harkar crypto, ka nuna masa ita kai tsaye, baka gaya masa asarar ta ba, sannan baka gaya masa ribar ta ba, gaskiya ka cutar da shi. So shine abin da yasa na ga ya dace na yi wannan bidiyon, insha Allah na nuna mutane wannan harkar, abin da ya kunsa a cikin ta. So insha Allah kamar gaskiya harkar cryptocurrency, kamar yadda kuke gani, ana samun riba, ƙazamiyar riba, sannan kuma akwai faɗuwa, ƙazamiyar faɗuwa a cikin harkar nan. So da haka idan har baka san harkar nan ba, yana da kyau ka fara neman wanda ya santa ya nuna maka yadda zaka fara, domin crypto nan da kuke kallon sa yana nan adadi bila adadin, wato coins nan suna nan da yawa a cikin kasuwar nan. Idan baka san wanda zaka saya ba, zaka iya sayan wani crypto ya riƙe maka kuɗi. In baka iya kai haƙuri ba, ƙarshen ta ka zo ka sayar da kuɗin ka kai asara. So shi yasa muke yi wa mutane bayanin cewa akwai riba sosai a harkar nan, amma akwai faɗuwa. So idan har mutum ya san zai fara harkar nan, ya tabbatar yana da wanda ya iya harkar nan ya nuna masa. Idan kuma kana bibiyar mu a wannan channel din, insha Allah akwai coins coins da za mu nuna muku wanda legit coin ne, duniya ta san su kuma ana amfani da su. Insha Allah idan ka saye su, ba zai yiwu a ce ka siye su kuma kayi asarar su ba, sai dai baka riƙe su sun dan jima ba. So insha Allah a cikin wannan bidiyon akwai kuma wasu kalmomi na crypto wanda idan yau ka fara harkar crypto kuma kana cikin crypto ko group na yan crypto, zaka ji ana yawan ambatan wayannan kalmomi. So wayannan kalmomin gaskiya suna da ɗan yawa, amma daga ciki akwai yan wayan da na tsakuro, zan ɗan yi bayani a kansu, wanda idan ka ji ana kiransu zan faɗa maka ma'anoninsu. So na farko za mu yi magana akan abin da ake cewa blockchain. So blockchain da kuke kallo, duk inda ka fara harkar crypto a yau, zaka ji ana cewa coin din yana wani blockchain ne, ko kuma blockchain wani blockchain kaza yake. So zaka ji an ce wannan coin din an masa blockchain nasa kaza kaza. To inda kana da crypto da zaka ji ana maganar blockchain. So blockchain nan da kuke kallo, kusan dai za mu iya fassara kalmar ma kanta da ta ƙunshi blockchain. Idan a Turanci aka ce maka block dai, ka san kullewa ne. So kuma chain kuma a Turanci dai ana kira sarƙa ne da chain. So da haka za mu iya fassara shi a harshen Hausa da kullalle sarƙa, wato wanda mutum bai zai iya kunce ta ba. So blockchain shi wani tsari ne wanda a kan intanet kaɗai yake aiki.
Wanda guri ne idan aka ce an yi wani abu, an ɗora shi akan wannan blockchain ɗin, wanda ya ɗora shi kaɗai ne a duniya zai iya buɗe wannan abu. Wato saɓanin website, za ku ga cewa website, duk abin da kai ka ɗora akan website, da mutum ya je ya danna address na website daidai, ya yi searching, za a bashi wannan website ɗin naka zai gani. So amma blockchain ba wanda ya isa ga wannan abu sai kai da ka ɗora shi. Za ku ga cewa sauran bayanai na duniya da waye waye duka akan blockchain. Idan ana so abu a same shi regular kullum, ko da yaushe, akan ɗora abun akan blockchain. Shi yasa za ku kusan kowane coin yana tafiya ne akan blockchain, ana ɗora shi akan blockchain. So blockchain wani tsari ne wanda ba wanda ya isa ya buɗe shi sai wanda ya je account a cikin gurin na ya ajiye bayanansa. So wato wani matattara ne na bayanai wanda za ku ga cewa mutane suna bayani akan cewa blockchain a yanzu haka tsarin kuɗin duniya ma zai koma kansa gaba ɗaya, saboda za ku ga cewa banki kansa ana shiga a yi maka hacking na account ɗinka, a ɗebi kuɗinka. Amma idan har kuɗinka yana kan blockchain, ba wanda ya isa ya buɗe wannan blockchain sai ya samu bayanan da kai ka buɗe wannan blockchain ɗin. So za ku ga cewa banki wani baka san shi ma, yana wani duniyan ma, amma zai buɗe maka banki ya ɗiba maka kuɗi, saboda ba akan blockchain wannan kuɗin suke ba. So amma duniya a yanzu haka ta fara karɓan blockchain, kuma ana amfani da blockchain. Shi kan shi crypto, abin da yasa ga yayi lasting, yana kan blockchain ne. In ba haka, biliyoyin kuɗi da ake sawa a cryptocurrency tun daga 2009 zuwa yanzu, a ce duk hackers na duniya sun kasa kwashe wannan kuɗin, kai ka san ba wuri ne na wasa ba. So shi yasa wannan blockchain zaka ji ana yawan kiran kalmar blockchain, blockchain, blockchain. So wannan guri shine blockchain, kuma kowane coins yana kan blockchain. Sai dai wani coin ɗin zaka an masa blockchain ta kansa, wato ma'ana blockchain ɗin wanda wannan mallakin coin ɗin ne. Kar ka ji an ce mallakin coin ka ce ai blockchain tunda an ce na coin ɗin ne, masu coin ɗin za su iya buɗe kayan su. A'a, su kansu in suka tsara abun suna zuwa su ɗora akan blockchain ne, amma blockchain sai su masa sunan wannan coin ɗin. To wato blockchain nasu ne. Duk wani transaction da aka yi akan wannan blockchain ɗin nasu, so zai samu charges fee da za a samu nasu ne, zai tafi wajen su. Su ne ma'anar sun kirkiri blockchain nasu, sun ɗora coin akai. So insha Allah akwai kalma ta biyu kuma wanda ita ma in kana harkar nan ta crypto zaka ji ana yawan kiranta, wato coins ko kuma token. To coins, duk wani coin da ka ce masa coins, to yana da blockchain tashi. Duk wani coin mai blockchain, wanda idan ka shiga Coin Market Cap, duk wani coin da ka ɗauko shi, in yana da blockchain nashi, za ga a ƙasa an rubuta coins. Idan kuma bai da blockchain nashi, za ga an rubuta token, wato token yana kan wani blockchain kenan. So kuma sai kalma ta biyu, su ne za mu magana akan total supply. Za ka ji ana yawan kiran total supply, total supply. Total supply wani abu ne, wato wani adadi ne na coins. Wato yau duk wani coin da ka sani na duniya yana da total supply. Ma'ana a total supply ne za ka gane shit coin, za ka gane wanda ba shit coin ba. Menene shit coin? Coins ne wanda ake yin su da adadi da yawa. Wani za ga an yi guda quadrillion ɗaya, wato trillion dubu. Su kaga idan aka yi wannan adadin, idan ka zo siyan shi, da ka je kaga total supply na shi quadrillion ɗaya, to ka san adadin da zaka siya. Wato zaka siye shi ne kama daga miliyan zuwa biliyon. Zaka yi sayan biliyan 10 na coin din ko miliyan 10 na coin, saboda mai total supply din shi yana da yawa. Dan ka sayi miliyan 10 ma, wani miliyan 10 na ma za ga ko dala 1 bata kai ba, ko 500 bata kai ba miliyan 10 coin. So wayannan su ne shit coin. So altcoin kuma, wayanda ake cewa normal coin, wayanda za ga an musu total supply nasu gaba ɗayan su guda miliyan 1 ne. So idan aka ce guda miliyan 1 ne, ka san akwai masu kuɗin da za su sai coin ɗin da yawa, wanda kai idan ka zo kai sai dai bai fi ka sai guda 20 ko ƙwaya 10 coin ɗin ba, ko ƙwaya 100. So idan coin ɗin bai yi tsada ba, shine zaka sai guda 1,000, guda 2,000. So wannan ba wannan coin da ba shit coin ba kenan. So ta hanyar total supply ake gane irin wannan, wato adadi na coin da aka kirkira ne, ma'ana coin din guda kaza. To wannan total supply ake rubutawa, sai ga adadin coin din gaba ɗaya da aka kirkira. So wannan ita kalmar ita ne total supply, wanda insha Allah za ka ji idan ka shiga kan crypto ana yawan kiranta. So akwai abin da ake cewa kuma use case. So use case shi kuma shine abin da aka kirkiri coin don shi, wato abin da zai tafiyar da wannan hada-hadar coins. Misali yanzu, kamar misali yanzu a Najeriya, waye ne kowa kuɗi? Kamar mu ce Dangote. So sai ya kirkiri coin nasa. In ya kirkiri wannan coin din, sai ya ce coin din zai yi aiki ne a bangaren kamfanin simintinsa kawai. Wato zai ce za a yi masa payment da wannan coin din ne a bangaren kamfanin simintinsa. So wannan kamfanin simintin nasa za su dinga karɓan wannan coin din. Duk sanda ka je siyan wannan simintin, in ₦100,000 ne da kai, za ka je ka siya wannan coin na 100,000, sai ka je ka ba su shi. Idan ka ba su shi, sai su baka wannan simintin. So amfanin kuma da za su ci shi kuma, wannan siyan coin da kai akwai charges fee da za a maka, sannan siyarwar da za ka akwai charges fee da za a maka. Su kuma wannan charges fee na suna amfani da shi. So sannan wannan simintin, kamfanin simintin ya zama use case na wannan coin din.
Wato ma'ana, wannan kamfanin simintin shine kuɗin da zai tafiyar da coin. So kun ga kuwa idan har Dangote ya ce ba za a sai siminti ba sai da wannan coin din, kun ga kuwa wannan coin din dole ya yi daraja, saboda kullum ana sayan siminti a rana ta duniya. Dilolin masu kuɗi daga wata ƙasashe ma suna zuwa su saya. So wannan shi ake cewa use case. So kowane coin yana da use case nashi. Wani coin din zaka ga use case nashi wani mai hotel ne, wani mai kuɗin duniya ne zai tattara adadin hotel din da yake da su a kasashen duniya, sai ya kirkiri coin ya ce duk wanda ya shiga wannan hotel din da coins din zai biya shi. So kaga wannan hotel din sune use case na wannan coin din. Ko kuma wani mai kuɗi haka wanda zai iya cewa kamfanin jiragen samansa ko kuma a jiragen ruwansa, idan ka zo za ka iya biyan shi da wannan coins din, sannan za ka iya biyan shi da dala ko wani kuɗi haka dai, amma yana karɓar wannan coin din. To wato ma'ana coin din ya sami use case a wannan kamfani. So wannan kamfanin, bayan haka kuma wasu kamfanonin ma suna iya yin abin da ake cewa partner da wannan coin din, su ma su zo su ce suna karban wannan coin din idan mutum zai yi harka da su a wannan kamfanin nasu. So sai ga coin daya yana da use case sama da guda 10, kamfanonuwa manya-manya na duniya suna karban wannan coin din. To shine za ga coin din yayi daraja, yayi sama sosai, yayi tsadan da kai kanka baka taba tunani ba. So wannan shi ake cewa use case na coin. So insha Allah wanda kana harkar crypto zaka ji ana yawan kiran wannan kalma ta use case. So insha Allah za mu ji abu na biyu. Akwai kalmar da zaka ji ana cewa, yawanci zaka ji ana cewa dip ko kuma pump. So dip dai kun sani a Turanci, so kamar dai in kasuwa ta fara faduwa shi ake cewa kasuwa tana dip. So pump kuma kasuwa tana daga sama, wanda kuma zaka iya ji kuma ana cewa bearish. Bearish shine tashi, abunan faduwa, bullish kuma tashi. So wannan shi ma kalmomi ne wanda inda ka shiga da crypto zaka ji ana yawan ambatan su. So akwai kuma wani kalma da zaka ji ana cewa staking. So staking wani bangare ne wanda wannan kuma exchangeoji ne suke da wannan bangarorin. Idan ka sai coins yau a ciki, ana so ka ajiye shi na shekara da sai ka je ka yi staking din shi, wanda idan kai staking din nashi za su dinga tara maka coin din, su dinga kara maka shi. Wato ma'ana idan kai staking na BNB a Binance, za ka iya zaben wani coins ko wani Tron ko wani Ripple, ka ce staking din, ribar staking na a dinga tara maka wancan coin din. Ka gane, asalin coin ɗinka yana nan, sannan za su dinga tara maka wannan coin din. Sannan su kuma wannan coin din da ka ajiye musu, su suka san abin da suke zuwa su yi da shi su samu riba, su dinga baka wannan percentage. So staking kuma yawanci za ku ga wani, za ku ga yana farawa daga sati 2 ne, wanda in ka ajiye shi za ka kulle shi da sati 2, wani kuma wata ɗaya, wani wata 6, wani wata 3, wani ma staking ɗin shekara yake yi ajiye coin. So wannan kalma ita ta staking shine aikin ta ajiye coin, sannan a dinga tara maka ribar na wani da wani coin. Shine asalin meaning na wannan kalma ta staking din. So dan wa akwai kuma kalma ta gaba wanda insha Allah in kana da crypto zaka ji ana yawan kiranta, wato buy and sell. Wato buy and sell, siya da sayarwa na crypto. Buy siya, sell siyarwa. So abin da yasa gwaje nake wani abun dalla dalla don saboda ina so duk wanda zai crypto, in dai yana bin channel din nan, insha Allah ya fahimci abubuwa da yawa, wanda insha Allah duk wani abu da za a mai tambaya shi ma ya san abin da zai iya bada amsa. So akwai kuma kalmar wallet. Idan baka ce wallet shine gurin ajiyar coins kadai, wato wallet kenan. Kowace exchanger da ka sani tana da wallet, wanda in ka sai coin can cikin wallet din zai tafi ya tsaya. So ita kuma exchanger ita ne wani guri da ake zuwa a P2P. Idan muka ce P2P, ita kanta kalmar P2P akwai ta a cikin list ɗin wanda na son yi bayanin ta. Ita ma ita ne ita kuma inda ake zuwa a sai coin, sannan kuma akwai order limit a cikin exchanger, wanda zaka iya zuwa coin ka sai shi 1,000, sai ka sa masa order limit, ka ce ko nan da shekara ɗaya ne in ya kai 2,000 ta sayar maka. Kuma insha Allah wanda ta kai, in dai kai wannan point na 2,000, zaka zo ka samu ta sayar maka, ta ajiye maka dalolinka a cikin wallet ɗinka. So su ne exchanger, wanda a cikin su ake siyan coins, a cikin su kuma ake siyarwa. So su ne exchange kenan. So P2P, kalmar P2P kuma ita kuma wanda ita ne kalmar da idan mutum yana so yau zai sai crypto, shine zai je shi cikin P2P. Wani guri ne P2P wanda yawanci exchangeoji yanzu suna bubbuɗe ta, amma duk da cewa da exchangeojin da suke P2P ba su da yawa. So amma yanzu muna da exchangeoji da yawa da suke P2P. So P2P wani bangare ne a cikin exchanger wanda zaka ga ana siye da sayarwar crypto a cikinsa, da crypto da kuma dala. To kamar yadda na gaya muku, masu harka arbitrage trading idan suka sayi dala a farashin gwamnati a 450, wannan bangare na P2P suke kai dala su siyar. Wato ka sai ta 470 ko da 80, sai ka je P2P sai ka sa mata za ka sai ta a 570, wanda in ka je P2P ba wai farashin ka kawai za ka duba ba, a za ka ga farashin yadda kasuwar take rating ne. Za ka iya ganin kasuwar tana fara daga 570, sai ga wani da 71, da 72, da 73, zuwa da 75 ta yi rating, wato ba ta sama da haka, ba ta kasa da haka. To don haka.
Haka idan ka siya, kai ma za ka je ka zaɓi cikin wannan farashin. In kana so ka siyar da wuri ne, za ka yi zuwa ka sa 571. To kaga duk wanda ya zo siya, in ya kalli ka sa da ɗaya, wancan ya sa da biyu, da uku, da hudu, da biyar, kaga ba wanda zai siya gun wancan, gurin ka zai siya. So idan kuma mutum ya rasa a mai da ɗaya ko mai da biyu ko mai da uku ma, mutum samu zai siya, tunda dai ba wani ƙari ne mai yawa ba. So wannan shine bangare na P2P. So dan uwa, a cikin wayannan abubuwan da na lissafa maka, insha Allah in ka fara kan crypto duk zaka ji wayannan abubuwan ana kiran su. Sannan duk wanda aka kira su kuma, insha Allah wanda ka saurari wannan bidiyon, so zaka san meaning nasu. So da haka idan har mutum yana so ya fara kan crypto, insha Allah akwai link na Telegram group namu, zan ajiye muku a description nan, sai ku bude ku duba ku join. Sannan kuma akwai link na WhatsApp group namu, wanda shi ma insha Allah zan ajiye muku link ɗinsa a description na bidiyon nan. Idan mutum yana bukata, sai je joining, yanda duk abubuwan da muke a ciki za ka gani kuma za ka fahimci harkar sosai ka fara. So amma ina gargaɗan mutum, idan har crypto zai fara, kada mutum ya ɗauki kuɗinsa mai yawa ya zo ya ce zai fara harkar crypto da shi. Gaskiya ina baka shawarar ka fara yi da kuɗin kaɗan, wanda kuɗin da misali ko kasuwa ta yi ƙasa ba za ka damu da shi ba. So wannan harkar, insha Allah in dai ka fara da wannan tsarin, za ka ci riban crypto sosai. Sannan idan ka san coin mai kyau ka siye shi, dan ya baka wata ribar 5,000, 6,000, kar ka yadda ka siyar. Wanda insha Allah a irin wannan tsarin mu ma kanmu ba akwai coin din da muka siyar da su, muka zo muna cize yatsa a yanzu, sun bar mu sun tsere mana kuma ba za su taɓa dawowa ba. Sanin kanku ne, in dai coin ya tashi, misali coin yana ₦50, in dai coin ya tashi tafi 500, to wallahi kai da ka sake ganin coin na a ₦50, gaskiya ina ganin sai dai tarihi. So amma ban ce maka ba zai dawo ma, komai yana iya faruwa a kan crypto. So amma in dai coin ya barka, mafi yawa za ka ga baya dawowa wannan farashin da ka san shi a kai. So shi yasa za mu gaya muku, idan har coin yana da kyau, in ka siye shi dan ya baka wata karamar riba, ka dinga yin haƙuri, ka riƙe, ka riƙe shi, ka riƙe shi, sai ka tabbatar ya baka riban da idan ka fitar har yan uwanka sai sun mora, sannan ka siyar da shi. So shi yasa muke cewa a saka kuɗi kaɗan, saboda da kuɗi kaɗan ne in ka saka kuɗi za ka iya barin shi wannan jimawar da zai baka wannan kuɗin. Amma idan ka ɗauko kuɗin ka mai yawa kasa, gaskiya kullum duba duban wallet ba zai kai ka ka iya riƙe coin ya daɗe ba. So wannan shine iya shawarar da ni zan iya ba wa mai fara harkar crypto a yanzu, wanda kuma yana yi, insha Allah ya san duk bayanin da nake yi ɗin nan haka ne abin da yake faruwa a harkar crypto. Sai dai kuma dan kuskure, idan na yi kuskure a cikin bayanin nan, watakila ka ga bidiyon nan duk bayanin da na yi akwai dan kuskure a ciki. So ina fatan ka mun magana a WhatsApp, ka gaya mun inda na dan yi kuskure, saboda bidiyoyi da nake yi na gaba in gaya wa mutane cewa abu kaza da na faɗa, abu kaza da na faɗa kuskure na yi. So wannan insha Allah in dai muna haka a tsakaninmu, tafiyar mu za ta yi kyau. So dan uwa, kar ka manta, idan har zuwan ka na farko wannan channel din, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mu ɗora sabon bidiyo YouTube za sanar da ku. Wannan bidiyo ne na farko akan sirrin crypto. Insha Allah za mu muku bidiyo na biyu kafin mu ci gaba da sauran bidiyoyi. Assalamu alaikum.